اللهم صل على محمد وآل محمد. عظم الله لكم الأجر يا شيعة بقرب محرم، وما هي إلا أيام.
وننادي صلوا ثالثة على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا مولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المنتجبين. اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. Jama'a masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kafin mu fara cewa komai, muna isar da ta'aziyyarmu da kuma juyayinmu da alhininmu zuwa ga manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam, da Sayyida Fatimatu Zahra, sayyidatu nisa'il alamin, da Imamul Hasan alaihi salatu wassalam, da dukkan a'imma na Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har izuwa waliyin Allah a wannan zamani, khalifan Allah a wannan zamani, sahibul asri waz zaman, ruhi wa arwahul alamin, liturabi maqdamihi alfida. Muna isar da irin wannan ta'aziyya saboda wannan musiba mai girman gaske wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sifanta ta da cewa: inna liqatlil Husayn hararatan fi qulubil mu'minin la tabrudu abada. Lalle kashe Imamul Husayn yana da zafi da raɗaɗi a zukatan muminai, wannan zafin baya yin sanyi har abada. Muna kuma miƙa wannan ta'aziyya tamu dai har yanzu ga jagororin addini, almaraji'ul izam, wanda imamin namu na 12 ya naɗa su a matsayin nuwabul amma. Su ne masu fassara mana addini bayan a'imma alaihimus salatu wassalam. Allah ta'ala ya daɗa musu ɗaukaka da kuma tasdidi, ya taya su wajen jagoranci a wannan zamani. Allah ta'ala har yanzu ya taimaka wa sauran malamai baki ɗayansu, su ma muna ba da ta'aziyyarmu a gare su da kuma dukkan muminai kafatan ammatan muwalina li ahlil bait alaihim salatu wassalam. Yan uwa, kamar yadda ya gabata a waɗannan darare, Allah ya ba mu daman faɗan waɗansu kalmomi daga wannan makaranta mai girma ta Abu Abdullahi Hussein. Yau ma za mu ɗora inda za mu yi magana akan cewa masoyan Imamul Hussein alaihi salatu wassalam su ne kuma masoya al'umma ta bani Adam baki ɗaya. Su masoya Imamul Hussein, su waɗanda suka yi yaƙi suka ba da rayukansu A gaban Abu Abdullahi Hussein da kuma waɗanda suke kan tafarkinsu, Husainiyun, wanda suke ƙoƙarin tsayawa kan wannan turba ta Imamul Hussein, su ne masoya ga al'umma na bil'adama baki ɗaya, ba don komai ba sai domin kasancewar nahaza ta Abu Abdullah, yunƙuri da kuma jihadi na Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Ɗaya daga cikin ayyukan da ya aikata, ko kuma in ce ɗaya daga cikin wato ɓangaren kariya da ya yi wa addinin Musulunci, shine sake farfado da wato rayuka bayan sun mace, amma ba mutuwa ta zahiri ba, tunda zukata sun mutu ba sa iya ganin gaskiya, saboda batilu ya zamanto haƙƙo, ɓata ya zama gaskiya, gaskiya ya zama ɓata. Saboda haka mabiya Abu Abdullahi Hussein, fara daga waɗanda suka yi shahada a gabansa har zuwa ga duk wani wanda ya riƙe wannan tafarki da gaskiya, to su ne masoya al'umma ta bil'adama baki ɗaya, sawa'un musulmi daga cikin wannan al'umma ta bil'adam ɗin, sawa'un kuma waɗanda ba musulmi ba. Masoya Imam Hussein alaihi salatu wassalam sun kasance mutane ne masu imani. Imani ɗin a martabarsa ko matsayinsa ko zangonsa mafi ɗaukaka na ƙolin imani nan suka kasance. Kuma su sun kasance masu biyayya ga Allah da manzon Allah, irin wato ƙarshen biyayya da wani ɗan adam zai iya yi wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ɗaya daga cikin sifofinsu kenan. Allah subhanahu wata'ala ya yi magana a cikin littafinsa mai girma, Alƙur'anul Karim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Allah ta'ala ya sifanta wanda ya yi biyayya ga Allah da manzon Allah. Allah ce waɗannan su ne suke tare da waɗanda Allah ya ni'imta musu, suna tare da waɗanda Allah ya yi musu ni'ima. A cikin karatun Fatiha kullum muna cewa ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. Kullum muna cewa Allah ta'ala ka shiryar da mu zuwa ga tafarki, hanya miƙaƙƙiya. Allah ta'ala bai bar mu haka ba, sai ya fassara meye hanya miƙaƙƙiya ɗin, daidaitacciya. Sai ce siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar mutanen da kai kai wa ni'ima. To wannan aya kuma ta fassara mana su waye ne, fassara bisa fassara. Ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin, waɗanda Allah ya ni'imta musu, annabawa da siddiƙai da kuma shahidai da salihan bayi. Allah ta'ala ce to waɗanda suka sami aka haɗa su da irin waɗannan bayi, dangogi guda huɗu da Allah ta'ala ya ƙirga, to wanda duk ya samu Allah ya sa shi yana tare da su, to su ne waɗanda suka kasance sun sami mafi kyan rafiq, abokin kasancewa tare ko abokin tafiya. Har yanzu da Allah ta'ala ya yi bayani cewa ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da as-sadiqin, magaskanta. To fassara ya zo su waye na sadiqun? Ahlu baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa imani baya cika yayin da aka ce mutum ya kasance ya ji tsoron Allah. Tsoron Allah baya cika Sai mutum ya kasance tare da Ahlu Baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kawo waɗannan ayoyi ne saboda duk mutumin da ya kasance imaninsa ya cika, to labudda ya zamanto mai bin Allah da manzon Allah da ahlu baitin manzon Allah sau da ƙafa. Kuma su waɗannan Husainiyun ɗin, waɗannan dakaru waɗanda suka yi yaƙi a gaban Abu Abdullahi Hussein, da mazansu da matansu da manyansu da ƙananansu, suna da irin wannan imani ɗin. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam yana faɗakar da mu don mu gane wane ne ake yi wa ɗa'a, wa ake yi wa biyayya, irin biyayyar da Allah Ta'ala ya yi umarni bayinsa su yi ta. Sai yake cewa ku yi hankali, ina muku gargaɗi, ku yi hankali, in ji Amirul Mu'minin a wata magana tasa. Ku yi hankali, ihzaru ala dinikum thalatha, ku kiyaye mutane uku dangane da addininku. A cikinsu guda ukun ya ambato, ya ce wa rajulan atahu Allahu azza wa jalla sultanan fa za'ama anna ta'atahu ta'atullah. Yace cikin waɗanda za ku kiyaye, waɗanda za ku yi hankali kada ku bi su su ɓadda ku dangane da addininku, ya ce akwai wanda Allah Ta'ala ya bashi iko. Duk mutum, ko salihi ko tsalihi, ko mai aikata alheri ko mai aikata sharri, idan kun gan shi yana da wani iko, yana da sultan, to Allah ya jarrabe shi da wannan sultan din. In ba da don izinin Allah ba, Fir'auna bai isa yayi abin da ya na fir'aunanci ba. Ko Fir'auna na zamanin Annabi Musa ko fir'aunonin wannan zamani ba su isa ba. Shi yasa nan cewa Allah Ta'ala ya bashi sultan a hannunsa. Sai ke cewa fa za'ama anna ta'atahu ta'atullah, sai yayi ya raya, yayi abin nan, yayi da'awar cewa biyayya gare shi biyayya ce ga Allah subhanahu wata'ala, wa ma'siyatahu ma'siyatullah, kuma saba masa saba Allah ne. Wa kaziba, ya ce Amirul Mu'minin, ya ce duk wanda ya wannan yayi ƙarya, li'annahu la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, saboda babu da'a ba biyayya ga wani abun halitta a cikin sabawa Allah. Wannan magana ta Amirul Mu'minin. Muawiya dan Abu Sufyan, wanda shi ya yi shimfiɗar abin da ya faru a Karbala ta hanyar ya yi barna cikin addinin Musulunci, kuma yana da ɗansa Yazid ya kasance wai khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma lokaci guda sai ga Yazid ya yi kira a zo a kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma manzon Allah din ya naɗa shi, inda ya ce Hassan da Hussein imamani kama auqada, su biyu da Hassan da Hussein alaihi salam jagorori ne, ko sun sami daman tsayawa su riƙe ragamar mulki ɗin, yanayi ya ba da dama ko bai ba da dama ba. To Mu'awiya ɗan Abu Sufyan misdaƙi ne na wannan magana ta Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam, inda yake cewa ya ɗauki ya yi da'awar cewa biyayya gare shi biyayya ne ga Allah. Mu'awiya ya yi wannan da'awa ɗin. Mu'awiya ya ce bin khalifan ku shine bin Allah. Khalifa a lokacin yana nufi kansa. Kai daga baya wannan tsari da Mu'awiya ya shimfiɗa ya gudana cikin Banu Umayya. An sami lokacin da Hajjaj ibn Yusuf al-Saqafi yake cewa ai wai kam ni da manzonku da khalifan ku wanne ne yafi? An aiko maka da manzo ya riga ya tafi, amma khalifa kuma yana nan. Khalifa din wai shine wannan khalifan lokacin shi Hajjaj din, ko abin nan Marwan ibn al-Hakam, khalifofi ɗaya daga cikin khalifofin Banu Umayya dai a lokacin Shi Hajjaj kenan shi ne yake sama da manzon Allah a faɗan Hajjaj. Amirul Muminin ya ci gaba da cewa innama ta'atu lillahi wa lirasulihi wa liwulati al-amr. Sani dai ita da'a ana yin ta ne ga Allah da kuma ga manzonsa da kuma shugabannin al'amari wanda Allah ta'ala danka musu al'amarin shugabanci a hannunsu na gaskiya, wanda Allah ɗin ne danka musu ba mutane ba. Wa inna ma amara Allahu azza wa jalla bi ta'ati rasulihi li'annahu ma'sum. Kuma ku sani Allah ta'ala ya yi umarni da a yi da'a wa manzonsa domin manzonsa ɗin masumi ne. Masumi zai yi barna, masumi zai yi kuskure, masumi zai yi sabo, masumi zai yi umarni da abin da ba abin da Allah ya umarni da shi ba. Babu waɗannan gaba ɗaya. Duk waɗannan bayanai ne, sifofi ne akan yaya ne ake son mumini ya kasance. To mutanen da suka yi shahada a gaban Abu Abdullahi Hussein, baki ɗayan waɗannan ƙa'idoji da suka zo cikin ayoyi da kuma wannan bayani na Amirul Mu'minin, so sun cika su. Sun yi imani da Allah, sun yi da'a ga Allah da manzon Allah da kuma imamin zamaninsu wanda shine Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wataƙila mai sauraro zai ce to ai duk waɗannan bayanai an yi su ne babu abin da ya shafi Karbala a ciki. To idan mun ɗora kan shimfiɗar da muka yi, wannan shimfiɗa ɗin, sai mu kawo inda Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin huɗuba ta farko da ya yi a Makka lokacin da ya riga yanke shawarar zai tafi Iraq. An ba shawara, bai kamata ka tafi ba, kar ka tinkari Banu Umayya, kada ka yi kaza, ka yi haƙuri, ka sami wani gurin da ba za a taɓa ka ba. Shawarwari daban-daban. Gaba ɗaya sai yake ce da su duk wanda suka ba shi shawara akan cewa kada ya bar Makka ko kuma kada ya tafi Kufa, yake ce da su a cikin kulasan zance, shi ɗin nan lallai dole sai ya yi shahada, babu yadda za a yi sai an kashe shi. Manzo Allah ya gaya masa haka. A cikin wannan huɗuba tasa sai yake cewa ridallahi ridana ahlil bait, nasbiru ala bala'ih wa yuwaffina ujura sabirin. Yayi magana mai tsawo, amma abin da ya shafi wannan magana tamu yake cewa ridallahi ridana ahlil bait, yardar Allah, abinda Allah ta'ala ya yarda da shi yake son a aikata, mu ma ahlul baiti wannan muke so. Wato kenan idan kana son ka yi aikin da ahlul baiti alaihi salatu wassalam za su ce madalla, idan har baka san menene za ka aikata su ce madalla da aikinka ba, idan ka san abin da Allah ta'ala ya umarni to wannan ne, ba wani abu sabo. Su ba su da wani abu sabo, ba su da abin da ya saba ko yake da bambanci da abin da Allah ta'ala yake so. Gayan abin da suke yi suna fassara abin da Allah ta'ala yake so. In ba san me Allah yake so ba, a mauridi kaza sai su ce ga abin da Allah yake so, ga abin da manzo Allah yake so. Ridallahi ridana ahlil bait, abin da Allah yake, abin da yake yardar da Allah, abin da yake sa Allah ya yarda, aikin da Allah ya yarda da shi, mu ma shine yardan mu. Nasbiru ala bala'ihi, za mu yi haƙuri, za mu jure dangance da jarabawan da Allah ta'ala ya aiko mana da ita. Wa yuwaffina, kuma Allah ta'ala zai cika mana ujurar sabirin, irin ladan da yake baiwa masu haƙuri. Wannan maganan ya yi ta gaban suwa? Gaban jama'an nasa wanda suka yi shahada kafin shahadarsa, wanda suka kare shi, wanda suka ba da rayukansu. Da suka ji haka sun fasa? Ba su fasa ba. Ba za mu iya kawo irin maganganunsu ba, amma a marhala ta gaba cikin bayaninmu insha Allah za mu kawo. Kenan waɗannan muminai Waɗanda suka kai ƙimma wajen imaninsu sun fahimci cewa su aikata aikin da Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam zai yadda da su, wannan shine aikin da kuma Allah Ta'ala zai yarda da su. Saboda haka imaninsu da ƙololuwan inda suka kai na biyayya ga Allah da manzon Allah da ahlul baitin manzon Allah ya bayyana ne a fagen Karbala wajen sallamawa da suke wa Abu Abdullahi Hussein. Wannan ɗaya kenan. Masoya Imam Hussein alaihi salatu wassalam suna da sifar imani mai ƙarfi wanda ya kai ƙololuwa, suna da sifar biyayya cikakkiya mutlaka ga Allah da manzon Allah da ahlul baitin manzon Allah. Kuma a duk wata al'umma, ai wanda yake da imani, imani na hakika, ba wai in yi da'awar imani ba, wannan wani abu ne daban, amma wanda da gaske ya yadda da Allah, ya yadda da cewa Allah Ta'ala zai tambaye shi akan duk abin da ya aikata, shine imanin ai. To ‘yan uwa, irin wannan mutum shine ya fi amfani ga al'umma, kuma shine masoyin duk al'ummar da yake cikinta. Saboda akwai abubuwa da yawan gaske wayanda shi ba zai aikata su ba don za su cutar da al'ummarsa. Me yasa in muna bibiyan zantuttukan ko marubuta a jaridu a wannan ƙasa tamu, ko dai duk wata muhawara da ake yi, ai akwai magana ta musamman da ake yi akan malaman addini. Dukkan addinin nan guda biyu da ake da su a Najeriya, da addinin Musulunci da addinin Kirista, za ka ga za a ce, a wane wai malamin addini ne yayi kaza, wane limamin Kirista ne yayi kaza. Ba a sa tsammanin, ba ɗauka wanda yake da'awar jagorancin addini zai zamanto mai cutarwa ga al'umma ba. Al'umma ba ta yarda da wannan ba. Shi yasa aka fi caccakar malamai da jagororin addini, kowane addini, idan aka same su da naƙasu ko da ɓarna cikin al'umma. Saboda haka masoya Imamul Hussein alaihi salatu wassalam suna da sifa ta imani, suna da sifa ta bin Allah da manzon Allah da ahlul baitin manzon Allah, kuma sun fi kowa amfani a cikin al'umma a da da kuma a yanzu da kuma har abada. Na ɗaya kenan. Na biyu, masoya Imam Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam su ne masoya gaskiya. Su mutane ne masu son gaskiya kuma suna bin gaskiya tsantsarta. Su waɗanda suka kasance tare da shi ɗin tsantsar gaskiya suke bi. Waɗanda suke tafiya akan tafarkinsu iya gwargwado suna son gaskiya, suna bin gaskiya, gwargwadon tsayawansu akan gaskiya komi ɗacinta, gwargwadon kasancewansu akan turba ta Abu Abdullahi Hussein. Akwai wani mutumin da ya gaya wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alaihi salatu wassalam, wata rana wani mutum ya zo sai ke ce masa, "Inni uhibbuka wa uhibbu khusumak." Yace, "Ya Amirul Mu'minin, ya Ali ibn Abi Talib, ni ina ƙaunarka, ina son ka, ina kuma son abokin jayayyarka." In abokin jayayyarsa a lokacin, zahirin magana, bayan Amirul Mu'minin ya zamanto khalifa na zahiri kenan, bayan su Usman da sauran sahabbai, ko kuma in ce khalifofi na bayansa kenan. Wannan mutumin yana son Amirul Mu'minin, yana son ko Talha da Zubair, yana son menene, Muawiya da sauransu. Shine khusumak. Khasm shine mutumin da kake jayayya da shi. Amirul Mu'minin ya yi jayayya da wasu ko bai yi ba? To wannan mutumin ya zo ya ce, "Ya Amirul Mu'minin, ina son ka, ina kuma son abokin jayayyarka." Amirul Mu'minin ya ce masa, "Amma al'an fa anta a'war." Ya ce, "Yanzu kam kai mai ido ɗaya ne, a'awar, idon ka ɗaya ne."
Fa imma an ta'ama aw tubsir. Yanzu abin da ke gabanka, ko dai ka makance baki ɗaya, saboda ka zo ka ce kana son Amirul Mu'minin, to kenan akwai ido guda ɗaya. In ma idon ya abin nan ya makance, ɗayan ma ya makance, sai zanto kenan gaba ɗaya guda biyun ba sa gani, shine ai makaho ko? In ma kuma an tubsir, ka zamanto kana gani. Menene kana gani? Ka kasance Amirul Mu'minin kaɗai kake so, ba dama ka so abokin jayayyarsa, baya yiwuwa. Dalili, ita gaskiya ba a gauraya ta da ɓata, a haɗa duka biyu ana so a yi aiki da su, wannan baya yiwuwa. Gauraya gaskiya da ɓata, gaskiya da ba gaskiya ba, duka biyu a ce ana so, wannan shi yake lalata dukkan al'amari, ko addini ko duniya. Har yanzu Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yana magana irin wannan ɗin, anna fulanan, an gaya masa, ƙila lil Imami Sadiq alaihi salatu wassalam, an gaya Imamu Sadiq, aka ce masa, anna fulanan yuwalikum illa annahu yad'ufu anil bara'a min aduwikum. Aka ce masa, ya sayyidi, ya Imam, wane fulan, ya kira sunan wani, ya ce wane shi yana wilaya da ku, yuwalikum, shi yana cikin masu wilaya da ku, ya Imam Sadiq, ya sayyidi wa maulai, wane yana wilaya da ku, amma yana da rauni wajen yin bara'a daga maƙiyanku. A'a, mun karanta wani abu tamkar wannan a karatun a cikin abin nan ko shekaran jiya wancan haka nan ne. Shi yana wilaya da Imamu Sadiq, amma zuciyarsa ba za ta iya yin bara'a ga wanda yake aduwi na Imamu Sadiq ba, baya yiwuwa. Allah Ta'ala bai halicci zuciya biyu a cikin abin nan ba, iya ƙauna biyu a cikin zuciya ɗaya. Allah Ta'ala bai halitta wa mutum zukata biyu ba, ta yadda zai so wani abun so da wannan zuciya ɗin, ya kuma ƙi abun ƙi da zuciya daban. Don zuciya ɗaya ba ta haɗa wilaya da bara'a take. Wato alal misali, kai kana wilaya da mutum, kana kuma son maƙiyinsa, a to ba zai yiwu ba. Nan abin da muke nufi, kar mu manta, addini muke magana. Na'am, ko da rayuwar duniya ba zai yiwu mutum kana son shi kana son maƙiyinsa akan mas'ala guda ɗaya, wannan ma ba zai yiwu ba. Akan wannan mas'ala guda ɗaya ba zai yiwu ba. Baya yiwuwa a al'amari guda ɗaya wanda aka yi saɓani a kansa kana tare da dukkan biyu da suka yi saɓani, wannan baya yiwuwa. Wannan na kawo shi ne saboda me? Mu gane meye ne gaskiya. Ita gaskiya sai an tace ta, an raba ta. Muna da abin da aka ce da shi Furqan. An ce Qur'ani Furqan, mai raba gaskiya da bata. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga Amirul Mu'minin, anta faruqu hadhihi al-umma, kai ne Faruq. Ko da yake Ahlus Sunna suka ce me? Umar Faruq ko? Manzo Allah ya ce anta faruqu hadhihi al-umma, kai ne Faruq, mai rabawa tsakanin daidai da ba daidai ba na wannan al'umma din. Saboda haka sai Imamu Sadiq ya ce, faƙala, ya ce, hayhata, ba zai yiwu ba, kaziba man idda'a mahabbatana wa lam yatabarra min aduwina, wanda yayi da'awar son mu da ƙaunar mu amma bai yi bara'a daga abokin gaban mu, maƙiyin mu ba, yayi ƙarya. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ala ayi halin, wannan sifa ce daga cikin sifofin waɗanda suka kasance tare da Abu Abdullahi Hussein. Sifa ce daga cikin sifofin Husainiyun, kowane lokaci, kowane zamani, kuma ma'auni ne. Akan haka ɗin za mu kawo misalin abin da su suka yi, su jama'a waɗannan gwaraza, waɗannan bayin Allah wanda suka yi shahada wajen kare Abu Abdullahi Hussein a ranar 10, a ranar Ashura ɗin. Sayyidi wa Maulai Abu Abdullahi Hussein ya yi jawabi.
Ya yi jawabi yana da tsawo, ba za mu karanta duka ba, sai dai mu ɗan yanka kaɗan. Saboda gaba ɗaya tafiyar tasa, masirarsa tun a Madina, kai tun a daren nan da Walid ibn Uqba ya yi kiransa a fada bayan da Muawiya ya halaka, Muawiya ya mutu, an naɗa Yazid. Tun a wannan dare, tun a lokacin farko da suke magana, Abu Abdullahi Hussein, in ka kalli maganganunsa, yana rarrabewa gaskiya da ƙarya. Kowane magana ya zai rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Don a wancan daren cewa ya yi ne, ai to ya za a yi mu bi Yazidu? Yazidu abin nan mashayin giya, mai barna, ba abin da ya haɗa shi da addini, mu kuma ahlul baitil wahayi da sauransu. Yayi bayani sai ke cewa misli la yubayi'u mislahu, iri na baya yin mubaya ga irin Yazid. Na kawo wannan saboda me? Duka maganganun Abu Abdullahi al-Husaini, ko bai ambaci haƙƙo da baɗinu kai tsaye ba, a cikin bayaninsa akwai rarrabe haƙƙo da baɗinu. To a wannan lokacin kuma ya yi ta bi yana abin nan ƙoƙarin kafa hujja, itizari akan mutane. Bai ce a to tunda kun sani magana ta ƙare ba. A nan ɗin ya yi bayani, ya ce to kun san cewa dai ni kun san wane ne ni, idan ba ku sani ba, sai ke cewa amma ba'd fansibuni fanzuru man ana, ni kan ku duba nasabata, ni kan waye ne, kamar ka ce wani dan wani jikan wani, ni ku yi haka ku gani ni waye ne. Eh, to sun sani, ai sun sani, amma dai ya gaya musu don yanke uzuri. Sai ya ce in kuka yi haka sai ku koma ga rayuwanku, fa'atibuha, ku laifanta su. Itab shine kace kai wallahi ba kai daidai ba, ba kai daidai ba, to ku yi wa rayukan ku haka. Fanzuru hal yahillu lakum qatli wa intihaku hurmati, ya halatta a gare ku ku kashe ni, ku kece alhurmata. To sai yake cewa alastu ibnu binti nabiyyikum sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin ni ba dan annabinku ba ne? Wabnu wasiyihi, ni ba dan wasiyin annabinku ba ne? Ni ba dan wabnu ammihi, kuma wasiyin annabi, kuma dan ammin annabi, kuma farkon muminai wanda ya fara yin imani da Allah. Ya kawo irin wayannan, irin wayannan. Abun nufi a nan shine a Karbala an ware tsakanin ƙarya da gaskiya, ƙarya da ɓata, haƙƙu da baɗilu, an ware su. Da aka ware su sai aka sami wanda ya ɗauki baɗilu tsantsa bisa sani, li ya halaka man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin, man yahya an bayyinatin, domin wanda zai rayu ya rayu bisa hujja, wanda zai halaka ya halaka bisa hujja. Dukansu bisa hujja ne suka abin nan. Mu'askar ɗin Umar ibn Sa'ad sun sani bisa hujja suna yaƙar ɗan manzon Allah, ba wai ba su sani ba. Sannan su mutanen Abu Abdullahi Hussein sun san suna bisa gaskiya kuma sun riƙe ta. Saboda haka wannan sifa ce ta biyu ta wayannan bayi na Allah, su sun san meye gaskiya, suna kuma tare da ita, kuma tsantsarta babu gaure. Sifa na uku na waɗannan bayin Allah ita ce kasancewarsu suna so ne domin Allah, kuma suna ƙaurace wa son zuciyarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi bayani akan, ai mun san akwai batun soyayya addini, so saboda Allah da ƙi saboda Allah, shine wilaya din. Yayi bayani a wata magana tasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yana faɗa wani sahabi yake cewa ya Abdullah, ya kai bawan Allah, ahibba fillah, ka so saboda Allah, wa abghid fillah, kuma ka ƙi saboda Allah. Bai ce lillah ba, fillah, wato a tafarkin Allah. In za ka so, ka so Saboda Allah, saboda tafarkin Allah. In za ka ƙi, ka ƙi saboda tafarkin Allah. Wa wali fillah, kuma ka yi wilaya da wani, ka jibinci mutum jibinta ɗin amma fillah, saboda Allah. Wa adi, ka yi adawa da mutum fillah, saboda Allah. Fa innahu la tanalu wilayatallahi illa bizalik, domin kuwa ba za ka sami wilayar Allah ba sai da haka ɗin. Ba Allah ta'ala ce wallahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Allah ai shine majibincin allazina amanu, yana fitar su daga duhu yana kai su zuwa ga haske. Ba za ka sami jibinta ta Allah ba sai da haka. Me haka din? Kai ɗin ka so kuma ka yi jibinta saboda Allah, ka ƙi kuma ka yi adawa saboda Allah, ba saboda son zuciya ba. A ƙarshen maganarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai yake cewa wala yajidu rajulun ta'amal iman wa in kasura salatuhu wa sawmuhu. Yace mutum baya samun ɗanɗanon imani ko da sallansa da azuminsa sun yi yawa, hatta ya kuna kazalik, har sai ya zama haka, sai ya zama yana so saboda Allah, yana ƙi saboda Allah. Yan uwa, al'amari na addini hassas ne. Hassas shine abin da mutum yana motsa zuciya, mutum zai iya tunzura, mutum zai iya fushi, zai iya kuma goyon baya. Abu ne mai taɓa zuciya. Saboda haka dole a kiyaye a zamanto an shiga layin Husainiyun. Don Allah ne kawai zaka ɗauki mawƙifi. Duk wani mawƙifi, duk matakin da kake kai, don Allah, ba don mutane ba, ba don wanda kake tare da su ba, a fillah. Idan baka yarda da wani mawƙifi ba, fillah, saboda Allah. Idan ko ba haka ba, wata rana za ka dawo abinda ka yadda da shi, abinda kake ganin daidai ne kake wato mutuwa a kansa, za ka dawo ka yi akasinsa kuma. Amma idan fillah ne, baka da matsala. Ƙarshen abin da zai same ka shine kuskure. Kuskure shikenan, na gane, na dawo. Saboda haka fillah, da son abu da jibintan abu fillah, da ƙin abu da kuma wato barranta ga abu da yin adawa da abu fillah. Wannan mun ga misalinsa sosai, so saboda Allah da ƙi saboda Allah a fagen Karbala. Akwai misalai da yawa, amma akwai misali guda biyu na Zuhair ibn al-Qayn. Mun yi maganar Zuhair ibn al-Qayn inda ya haɗu da Abu Abdullahi al-Husayn akan hanya, yana kaucewa bai so su haɗu. Mun yi wannan magana ɗin. Zuhair ibn al-Qayn, kamar yadda 'yan uwansa nake nufi, ma'ana wanda suke tare, amma a wajen aƙida sun yi daban, suka ce masa: "Kai Zuhairu, kai kan ba Usmaniyu bane, kai ba Shi'atu Usman bane?" Yace: "Eh, na ji. Idan a baya ni Shi'atu Usman ne, yau kuma fa? Yau kuma ni Shi'atu Amirul Mu'minin ne, ni Shi'atu Abi Abdullah ne." Da yaya ya canja wannan? Me ya faru? Ya yi so domin Allah. Idan da ba domin Allah zai yi so ba, idan da ba domin Allah zai yi ƙi ba, da lokacin da Abu Abdullahi Hussein ya ce masa ya zo, ko da ya zo ɗin, saboda wannan gudunmowa da wannan baiwar Allah Dulham, matarsa mai girma mai daraja, kamar yadda muka yi bayani ina tsammani jiya, da ko da ya je gaban Abu Abdullahi Hussein, da ba zai canja ra'ayinsa ba, ba zai so domin Allah ba. Akwai waɗanda Abu Abdullahi Hussein ya yi magana da su, yake ce musu: "Ka zo ka taimaka mun, ka zo ka taimaka mun." Sai ce: "Ni dai abun haƙuri, ni ba na tare da kai, ba na tare da abokin gabanka." Akwai wanda aka yi haka da su. Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam sai ya ce masa: "To wallahi a kul ka kuskura ka ji sowar mu in muka yi ƙara muka ce hal min nasirin yansurna, hal min zabin ya zubbu an harami rasulillah, kada ka yadda kana kusa kuma baka zo ka taimake mu ba." Duk wanda ya ji wannan Bai zo ya taimake mu ba, dan wuta ne, in ji Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Sai wannan mutumin yayi gaggawa, yayi nisa, ya tafi, ya bar Karbala, don saboda kada kai lokacin da za a nemi ɗauki ba ya zanto bai amsa ba. Akwai wannan. Amma Zuhair ibn al-Qaini ba yayi so domin Allah, yayi ƙi domin Allah. Al-Hurr ibn Yazid ar-Riyahi komanda ne wanda Umar ibn Sa'ad ya umurce shi da ya zo ya tare Abu Abdullahi Hussein, ya hana shi isa Kufa. Bayan ya hana shi isa Kufa, ya ce masa, tun da ba za ka bar ni in isa Kufa ba, mutanen Kufa ga wasiƙunsa nan jaka guda sun suka gayyace ni, ban ta zo ba da suka gayyace ni, tun da ka ce ba za ka bar ni in wuce in isa Kufa ba, ka bar ni in koma Madina. Ya ce ba za ka koma Madina ba, an ba ni umarni in tare ka. Wannan Hurr ɗin a ranar Ashura, subhanallah, shi ma komanda ne na Banu Umayya, komanda ne gaba ɗaya. A ranar Ashura sai je sami Umar ibn Sa'ad. Umar ibn Sa'ad shine komanda na gaba ɗaya na yakar Abu Abdullahi Hussein. Hurr ibn Yazid sai je sami Umar ibn Sa'ad, sai ce, wai ni kam, wai kai da gaske kake yi ne za ka yaƙi Husaini? Sai ce, wallahi zan yaƙe shi. Mafi ƙarancin yaƙin shine za a kai sara da takubba, hannaye ana fille su suna watsewa. Mafi ƙarancin yaƙin da Umar ibn Sa'ad zai yi wa Abu Abdullahi al-Husayn. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umar ibn Sa'ad fa da aka bashi komandan ya zo ya yaƙi Abu Abdullahi al-Husayn, Ubaidullah ibn Ziyad da ya bashi wannan aiki sai ya ce, a'a, da Allah abun nan abun afuwa, wannan aiki ba zan iya ba. Aka ce masa, idan ba za ka iya ba, ajiye mana appointment letter din mu, takardar mu ta abin nan, ajiye mana ta me, ta gwamnan rai. Ya koma gida cikin dare yana tunani shi ɗaya, in yaƙi Husaini jikan manzon Allah ne, in haƙura ni, in na haƙura ba ni ba mulkin rayu, in na yaƙi jikan manzon Allah ni ɗan wuta ne. Yayi ta fama, can sai ce zai yaƙi jikan manzon Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi so domin Allah? Bai so domin Allah ba. Duniya ta shige shi. Domin Abu Abdullahi Hussein ya ce menene dangane da duniya? Ya ce, annasu abidu duniya waddinu la'iquna ala alsinatihim. Su mutane bayin duniya ne, addini yana nan kamar ɗan alasa ne, Allah so shi yana kan harshen su, in kana shi abu ai ɗan kaɗan ne ko? To haka addini yake. Wa faiza muhisu bil bala qallat dayyanun. Bayanin ya wuce haka, amma dai ƙarshen sa, idan aka jarrabe su da bala'i, masu yin addini sai su yi kaɗan. Umar ibn Sa'ad yana cikin wayannan mutane. Amma Hurru fa, Hurru da ya tambayi Umar ibn Sa'ad ya ce masa, wai da gaske za ka yaƙi Imam Hussein, za ka yaƙi Hussein? Don bai ce Imam ɗin ba. Ya ce zan yaƙe shi. Tab a zuciyarsa. Sai ya dawo, wanda ke tare da shi sai ya gan shi gaba ɗaya karkarwa yake yi, hankalinsa ya tashi. Sai ya ce, a la ilaha illallah, ni ban taba ganin wannan ba. Hurumu da idan an ce mana wane ne jarumi wanda ya fi kowa jarumtaka, sai mu ce Huru. Sai ga Huru gaba ɗaya jikinsa na rawa. Ya ce, ni me yasa ne gane Huru? Ya ce, wallahi ina zaɓi ne bainal jannati wan nar, zaɓi nake yi yanzu, wuta ko aljanna, wuta ko aljanna, wuta ko aljanna. Sai ce, wallahi ba zan zaɓi wuta akan aljanna ba.
صلوا على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Shi son sa sai ya zama domin Allah, son zuciyansa ya soke son zuciya, alhali yana komanda. Sai dabara ya koma wajen Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, ya koma ɓangarensa, ya ce masa, ya sayyidi, ya maulai, ni ne wanda mutumin da ya tare ka, ya hana ka isa inda za ka je. Ni ne na tare ka kwana wajen 3, In na tuba wa Allah, akwai tuba a gare ni? Yace kware da gaske, in ka tuba wa Allah, Allah ta'ala yana karɓar tuban wanda ya tuba. Sai ce na tuba ya sayyidi ya maulai, saboda haka ina son in zamanto farko wanda zai ba da ransa a gabanka. Wannan Hur kenan. Saboda haka Hur yana cikin masu so domin Allah, so na gaskiya, ya auna ya gani, sannan ya kauce wa mai son zuciyarsa. Saboda haka wannan yana cikin menene sifofi. Duka wayannan sifofi da muka kawo fa sifofi ne na zuciya, ba wai wane ne abin nan mai ƙarfi ba wai, a'a, wannan na nan a babinsa, amma dai sifofi ne irin waɗanda Abu Abdullahi Hussein ya miƙe domin ya dawo da su a cikin al'umma. Saboda haka Hur abin da yake nan akwai irin su, mun kawo misali guda biyu. Sai ke cewa ya ce inni wallahi ukhayyiru nafsi bainal jannati wan nar. Yace wallahi ina zaɓi ne, na baiwa zuciyata zaɓi tsakanin wuta da aljanna. Wallahi la akhtaru ala aljannati shay'a. Yace wallahi ba zan zaɓi wani abu in bar aljanna ba, walau quttitu wa hurriqtu, ko da an daddatsa ni, ko da an ƙona ni. Wannan shine Husainiyu, Husainawa a gaban Abu Abdullahi Husain. A kowane lokaci kuma in dai tsakanin jannatu da naru al'amari ya zo tsakanin wuta ne da aljanna, to ya kamata dukkan mumini ko da za a yi irban irban da shi, a yi gunduwa gunduwa da shi, ya zaɓi me? Ya zaɓi aljanna ya bar wuta, ya zaɓi aljanna ya bar wuta. Ba ta ɗarrufi ba ne, ba komai ba ne, tsaban abin da hankali ya faɗa ne. Saboda da aljanna da wuta ba a kwatantawa. Saboda haka wannan sifa ta uku. Sifa ta huɗu, su wayannan bayin Allah Husainiyun masu sadaukarwa ne. Wannan ɗin ya zo cikin maganar mu, sai dai kawai domin mu ƙara bayyana shi kawai, masu sadaukarwa ne su Husainiyun. Imam Abu Abdullah alaihi salatu wassalam a cikin jawabinsa na farko dai, kamar yadda na gaya mana yana da tsawo, yana cewa me a cikin hudubarsa ta farko? Yana cewa man kana fina bazilan muhjata muwattinan ala liqa'illahi nafsa falyarhal ma'ana fa inni rahilun musbihan insha Allah. Saboda a Makka ne yana magana, duk an bayi shawara an gama komai, yace to bari ku ji, duk wanda ya kasance ya yi shiri zai ba da jininsa saboda mu, ya riga ya natsu zuciyarsa, ya yadda ya karɓa cewa zai gamu da Allah, to saboda haka in haka ne to ya taho tare da mu, don gobe ni tafiya zan yi, zan yi sammako, babu wata wata ba tsaya wanda zan yi sammako, gobe zan tafi. Saboda haka duk wanda ya shirya biyo. Abin da ya faɗa, man kana bazilan fina muhjata, duk wanda a shirye yake zai ba da ransa, zai ba da jininsa saboda mu. Ai anan sadaukarwar take zuwa. Sadaukarwa ta ƙarshe sadaukarwa ce ta jininka, sadaukarwa ce ta ranka. Saboda haka su an riga an gaya musu, idan har Abu Abdullahi al-Hussein zai sadaukar da ransa, idan kamar yadda ya gaya musu baya so ya kasance ragon layyan da za a yanka a Ka'aba a kece alhurman hurumin Makka, saboda haka ya fita maza maza, to ya kai mabiyinsa? Saboda haka duk wanda ya kai shirye ya bada ransa, ya bada jininsa, ya zanto gobe ya biyo Abu Abdullahi Hussein. Na'am, wannan kuma shine abin da aka yi, domin a daren Ashura sai dai Maulaya Abu Abdullahi Hussein ya tara mutanensa baki ɗaya, ya ce musu kun ga mutanen nan fa ni ɗaya suke nema, in sun same ni ba za su sake waiwaitan wani ba. Kun ga dare, bismillah, ni na muku afuwa, kowa ya tafi, ba komai, ku tafi, kowa ya tafi. Suka ce ai ba zai yiwu ba. Ahlul Bait suka fara cewa ya sayyidina, ya maulana, in muka tafi mu ce to mu ga al'umma me mun gudu mun bar shugabanmu a kashe shi, mu kuma mun gudu mun bar shi.
'Ya'yan Aqil ya ce ku tafi, suka ce ai ba zai yiwu ba. Sahabbansa ɗaya bayan ɗaya suna bayani, akwai muhimman maganganu da suka yi. Daga cikinsu Muslim ibn Ausaja yana cewa mene? Wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik a'da'ahum. Za mu ci gaba ne mai abu nan don lokaci ya tafi. Ibn Ausaja a cikin amsarsa tana da tsawo, amma dai ga wannan yake cewa: amma wallahi law alimtu anni uqtalu thumma uhya thumma uhraq thumma uhya thumma uzra yuf'alu dhalika bi 70 marratan ma faraktu. Yace wallahi ya Abu Abdullah, ni da zan san cewa za a kashe ni sai a raya ni, an kashe ni sai a raya ni, kuma an raya ni sai a ƙona ni, sannan a sake raya ni, in an raya ni kuma an kashe ni, amma watsa tokar tawa in an ƙona ni, amin haka din a maimaita sau 70, ya ce ba zan rabu da kai ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan irin sadaukarwa ta bayin Allah wanda suka kasance tare da Abu Abdullahi Hussein. Zuhair ibn al-Qayn yana cewa mene? Yace wallahi ni na rantse da Allah, da na so a kashe ni a gabanka, in yi shahada a gabanka, sannan a tashe ni a dawo min da raina, sannan a sake kashe ni a gabanka, amin haka sau 1000, wallahi haka ya fi mini in zanto na tare maka mutuwa da haka ɗin, in mutu in tashi, in mutu in tashi, in mutu in tashi, kai kada ka mutu, kai kada maka sau 1000, wallahi da haka ya fi mini. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Wanda daga cikinsu aka kawo masa labarin, ana ce masa Muhammad ibn Bishir al-Hadrami, aka kawo masa labarin cewa an kama ɗansa. Abu Abdullahi Hussein ya ji suna wannan zance, an kama ɗan wani, an kama ɗan wani. Shine sai yake ce masa, wane, ka je kai ƙoƙarin kuɓutar da ɗanka, na maka izini ba komai. Sai ce wallahi ni kan na a tasibu indallah, ina neman lada wajen Allah duk abin da ya sami ɗana, amma ni kam ba zan rabu da kai ba. Yace akalatni siba'u hayyan in faraktuk. Yace to da in barka, idan dai zan barka in ƙyale ka, dabbobin daji su cinye ni da raina ya fi. Wannan shine irin sadaukarwa gaba ɗaya waɗanda suka sallama, suka miƙa wuya, suka yi komai Abu Abdullahi Hussein. Kuma haka yake cikin al'umma, masu sadaukarwa ne kawai suke iya jagorantar kyautata al'umma. Sadaukarwa da maratib ɗinta, wannan dai ƙololuwan sadaukarwa ne wanda za a ba da rai. Amma ko jama'a ne, ko al'umma, ko ƙasa, ko yanki, ko waye ma, ba sadaukarwa babu nasara. Ba lahira ba duniya, a duniya ba sadaukarwa ba nasara, ba za kuma a sami nasaran ba in dai ba za a sadaukar ba. Lokaci ya kusan ya mana nisa, amma da na so in yi ishara daga cikin abubuwa waɗanda sifofin waɗannan bayin Allah akwai ƙin ƙasƙanci, ba za su yadda da ƙasƙanci ba da zalunci. Abu Abdullahi Hussein ya ce haihata minna zilla aballahu lana zalika wa rasuluhu wal mu'minun. Yace haihata minna zilla, ko da wasa ƙasƙanci babu a gare mu, ba za mu karɓi ƙasƙanci ba. Su mutanen Abu Abdullahi Hussein a Karbala sun yarda da ƙasƙanci ko ƙasƙantarwa da kuma zalunci. Ya ne ake mutum ba zai yarda da zalunci ba? Amma zalunci ba ka yarda da zalunci ba, duk abin da za a yi a yi. Babu al'umma da za ta yi nasara, babu ita da za ta yadda a mata zalunci, ba ta ɗaga kara, ba da magana ba, ba za ta iya yin komai ba, to ba za ta sami nasaran komai ba. Kuma ku je ku duba dasatir, dastur kenan, constitution ko na kowace ƙasa, inda constitution ne bai yadda a yi zalunci ba, babu shi. Saboda haka don tsantsan cewa rashin yadda da zalunci doka ne, Saboda haka Abu Abdullahi Hussein masoyansa su ne masoyan al'umman ɗan adam baki ɗaya. Gwargwadon biyayyan wata al'umma da irin hanyar Abu Abdullahi Hussein da mabiya Abu Abdullahi Hussein, gwargwadon nasara da 'yantuwan al'ummansu. Da ƙarshe su mabiya Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam masu kuka ne saboda ƙaunar Allah, saboda ƙaunar bayin Allah. Su masu kuka ne. Abu Abdullahi Hussein shi ya fara yin kuka, manzon Allah shi ya fara yin kuka, Sayyida Zahara ita fara yin kuka. Su masu kuka ne saboda Abu Abdullahi Hussein. Imamul Baqir alaihi salatu wassalam, Imamul Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa man anshada fil Husayn alaihi salam baitan min shi'rin fa baka wa abka asharatan falahu wa lahumul janna. Wanda ya yi insha'i ka kawo wani baiti na waƙa saboda Abu Abdullahi Hussein, kai kai kuka, ka sa mutane 10 kuka, falahu wa lahum aljanna, da shi da su aljanna ce sakamakonsu. Akwai inda ake cewa man baka wa man tabaka, da wanda ya kuka saboda Abu Abdullahi Hussein, da wanda kuma kuka bai zo ba amma yayi kaman kuka yake yi, kaman kuka yi saboda me? Mawqifin kukan ne. Saboda haka da kai kuka da kuma kai kamar kana kuka layi ɗaya ne, yan uwa. Wanda yayi kuka saboda Abu Abdullahi Hussein falahul janna. Saboda haka ne Imamul Baqir alaihi salatu wassalam ya umurci Imamul Sadiq, yace shekara 10 ka nemi waɗanda za su zauna a Mina a wajen haji, su zauna su yi zaman makoki na, in ji Imamul Baqir. Shi ma ya ba ɗansa Imamu Sadiq wannan umarni, shekara 10 a Mina, duk wanda ya je haji ko wanda ya ga inda ake haji, a Mina aka fi taruwa. A can aje a yi zaman makoki saboda duk duniya ta gani zaman makoki na Abu Abdullahi Hussein. Babu matsayi, babu daraja, babu alheri, babu rahama wanda ta kai wato wanda rahama ga bayin Allah, rahama ga masoyansa kamar wannan zaman maki wanda ake yi. Saboda haka mu yi ƙoƙari gwargwadon iyawarmu, zaman maki na Abu Abdullahi Hussein zama ne wanda ake alhini ko a gidanka ko a inda ake taruwa ko a ina. Assalamu alaika ya Aba Abdullah, assalamu alaika wa alal arwah allati hallat bi fina'ik, ya laitana kunna ma'akum fa nafuza fawzan azima. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn.
وآل محمد. عظم الله لكم الأجر يا شيعة بقرب محرم، وما هي إلا أيام وننادي يا حسين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. عظم الله لكم الأجر يا شيعة بقرب محرم وما هي إلا أيام، وننادي يا حسين.